Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash, yayin da ake ta hange, ake ta kuma nazari da duba da yanayin yadda ake kallon cewa shari'ar Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna tana kotu. Daga lokacin da ake ta sa ranar da za a yanke hukunci a kotun, wanda waɗansu mutanen da dama suke ganin a yi hauka ce da shiriri ta ma 'yan Gawuna is coming suke yi a dangane da tunanin ganin cewa za a ƙwace zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa halattaccen zaɓe Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci. Lallai babu shakka ba iyakan Injiniya Abba Kabir Yusuf abin yake ba, har ma da magoya bayan su kansu Gawunan. Lalle babu shakka a wannan lokaci kotu ta tabbatarwa da duniya cewa ta yanke hukunci daidai da irin nazarin da ta yi, haka zalika da irin hujjojin da ta tattara, ta tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da ya lashe zaɓe a shekarar 2023, wanda kuma aka yi magudi aka bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf zaɓen, wanda ake tabbatar da cewa ai aron gizon ƙuri'u aka yi a lokacin da aka gudanar da zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda aka nuna cewa an kada Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda daga bisani yanzu kotu ta ayyana Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓensa ba tare da samun wani tsaiko ko kuma wata togaciya ba, yayin da ta wani ɓangaren ake lissafin ganin cewa ai inconclusive za a yi, ta wani ɓangaren kuma ake ganin cewa ai appeal ne za a yi, zai daga ƙarar tasa ya ɗaukaka shi Injiniya Abba Kabir Yusuf. To don share wa mutane tantama, don share muku tantama, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene cikakken abin da yake faruwa a dangane da shari'ar da aka gudanar a yau. Siyasar Kano siyasa ce wacce take tsaftatacciya a shekarun baya, yayin da yanzu ake nema a gurɓata siyasar. A cewar waɗansu mutanen magoya bayan Nasiru Yusuf Gawuna da kuma magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Dukkanin ɓangaren da ka ɗauka za ka iya kintace da ganin cewa ai wannan ɓangaren da ka ɗauka shine nan ɓangaren da yake da gaskiya. Dukkanin ɓangaren da ka ɗauka za ka iya kintace da cewa wannan ɓangare lalle babu shakka shine ɓangaren da ya yi nasara a dangane da zaɓen da aka gudanar. Sai dai hankalin mutane ya fi karkata akan gwamnan da yake kai yanzu, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wajen ganin cewa ko da yarin gizon ƙuri'u aka yi, ai ƙuri'un da aka samu an ninninka ita kanta jam'iyyar APC da su, lalle babu shakka manyan ƙuri'u ne. A don haka ba za a iya kiran wannan al'amari da cewa arin gizon ƙuri'u ba. Da dai kamar ƙuri'u 'yan kaɗan ne aka ninka waɗannan jam'iyya wacce take ita ce faɗaɗɗiya a cikin jihar ta Kano, to lalle babu shakka da sai a ce an cuce ta kuma an zalunce ta. Sai dai kotu ba za ta taɓa yanke hukunci ba tare da dalilai ko kuma wasu hujjoji ba, kamar yadda yanzu aka tabbatar da cewa kotun ta gama nazari tsaf, ta gano da cewa lalle babu shakka wannan zaɓe na Nasiru Yusuf Gawuna ne. Yayin da hujjoji suka gama kammala a gaban kotu aka tabbatar da hakan, sai kuma aka yanke hukunci a yanzu haka, wanda amma yanzu ana ƙoƙarin ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf lalle babu shakka ba zai yi da ba, wanda kuma ya ma tabbatar da haka ya yi ƙoƙarin ɗaukaka ƙara a yanzu haka, wanda ya yi appeal. Wannan al'amari za mu iya kiransa da cewa za a iya cewa an maida zaɓen inconclusive ko kuma a ƙwace daga hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai dai kuma wata majiya ta bayyana mana tabbacin cewa lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kasance shine da kujerar mulki har yau har gobe. Duba da ko da kotu ta ayyana baka da gaskiya, to hakikanin gaskiya kai ne zaka ci gaba da gudanar da mulkin ka har sai lokacin da babbar kotu ta yanke hukunci. Idan an yanke ma hukunci baka yadda da hukunci ba, ka ɗaukaka ƙara, za ka ci gaba da abin da kake ne har sai lokacin da ita babban kotun ta yanke hukunci. A daga bisani sai kuma ka zo ka haƙura da abin da ake tuhumar ka a kai. Lalle babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf mun samu tabbaci yanzu shine akan kujerarsa ta gwamnan Kano, ba Gawuna ba. Masu sauraron mu na yau da kullum, menene ra'ayinku? Shin me za ku iya bayyana mana a dangane da wannan turka-turka da take a cikin jihar ta Kano, duba da yanayin yadda ake ta tafka shari'a an rasa cimma gaci a yanzu haka?